حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Allah ya kawo mu 2 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Anfal, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qaumuka wa huwa al-haq.
أعوذ الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل.
أعوذ بالله
لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. الله سبحانه وتعالى يتي وكذب به قومك، mutananka sun karyata shi, wa huwa al-haqqu, alhali kuma shine al-haqqu din. Qul lastu alaykum biwakil, kace masu ni ba a sa ni in zama mai kiyayewa a kanku ba. A wakadzaba bihi, malamai sun yi maganganu akan wannan marji'ud damir din, watan hi din me ake nufi, wakazzaba bihi me aka karyata din. Da yawa suka ce kuma Allah subhanahu wataala duk da shi yake magana ya girmama lamarin sigan an ƙaryata shi saboda girmamawa da kama abin da ake cewa alkuniya, girmamawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma nuni da cewa ƙaryatawar ba shakhsin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke ƙaryatawa ba, maqamin suke ƙaryatawa ko alqur'ani. Wasu ka ce a'a, ana nufin addinin musulunci. To kowanne dai a cikin waɗannan ya gabata a cikin siyaki, saboda haka kowanne kuma a ƙarshe dukansu abu ɗaya ne, saboda mun yi bayanin yadda dukansu ke koma su ne alhaqqu ɗin ko. A Allah subhanahu wataala ya ce qaumuka dan yi mana nuni da cewa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun san mai gaskiya ne, sun san bai taɓa musu ƙarya ba. Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bihi faqad labistu fikum umuran min qablihi afala taqilun, afala taqilun. Ba ya zauna tare da ku tsawon lokaci ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun san shi, kun gwada shi a cikin mabambantan abubuwa, kun san amincinsa da gaskiyansa.
Saboda haka waɗannan wanda suka san amincinsa da gaskiyansa kuma suka ƙaryata, to ƙaryatawansu ya fi kowane ƙaryatawa ciwo. Don haka Allah subhanahu wataala ya ware su, ya ce wa kadzaba bihi qaumuka, waɗanda suka san ka, suka san gaskiyanka, wa huwa alhaqqu, alhali wannan abin da suka zo da shi shine wannan alhaqqu din, wato abin da babu makawa cikin gaskiyan shi da gaskata shi. To ka ce masu ni wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ya shiryu wanda ya so ya bace. Saboda haka ni Allah bai wakilta ni akan zukatanku cewa dole kowa da kowa ya musulunta ba. Bi kulli naba'in mustaqar. In ka ji an ce naba'u, wato shine babban labari. Za ku san cewa duk wani babban labari, wato a nan babban labari da ake nufi, malamai sun ta magana, shin ana nufin wato fatahin da Allah zai yi wa al'ummar musulmi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labari, Allah zai buɗa wa al'ummar musulmi har mutum ya yi tafiya zuwa Sana'a ba abin da yake tsoro sai ƙila kura akan dabbansa, akan abin hawansa, koko dukkan jazira za ta zama ta shirya cikin musulunci gaba ɗaya, koko addinin musulunci zai kai inda ƙarshen inda hasken da aka haska masa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan hasken ya kai. Shin waɗannan abubuwan da mutane suke ta yaushe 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 ne? To Allah subhanahu wataala ya ce bi kulli naba'in mustaqar, ai kowane labari, kowane abin da ake baku labari yana da lokacin tabbatansa. Kamar dai can, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane abu yana nan a wajen Allah subhanahu wataala. Idan lokacin zuwansa yayi, to Allah subhanahu wataala zai sauke shi, Allah subhanahu wataala zai kawo wa halitta wannan abin. Kuma da sannu za ku san cewa alƙawurran Allah subhanahu wataala ba su canzawa, ba su sabawa. Wannan duka abubuwa ne wanda a zamanin sahabbai sun gan shi da idon imani, sun gan shi da idon imani, saboda sun ji daga bakin da suka fi gaskatawa akan bakunansu, sun ji daga bakin da suka fi gaskatawa akan idanunsu, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma sahabbai ba su gama karewa ba face duk waɗannan albishirora da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sai da suka zama abubuwa a aikace. Wasu ragowar sahabbai sun ga ragowansu, sun ga yadda addinin musulunci ya sami tabbata ɗin, ya sami ɗaukaka, ya sami cika duniyar da aka sani a wancan lokacin. Wannan ayar da kulli na ba'in mustaqar, al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri ya ce, a al-Tha'labi ya ce, idan mutum yana ciwon haƙori ya rubuta wannan ayan a takarda, li kulli naba'in mustaqar, ya sanya a tsakanin haƙoran ya tauna, to haƙorin zai daina ciwo. Ina so mu fahimta, al-Imam al-Qurtubi ne ya faɗa. Al-Imam al-Qurtubi, ka san ko al-Imam al-Qurtubi ba boka ba ne, ko ba boka ba ne? Kuma ka ga nisan bambanci tsakanin zahirin lafazin ayar da kuma abin da kuma yawancin irin waɗannan abin da ya sa masu inkarin irin waɗannan abubuwan za su yi ta wahala, saboda yawancin wanda suka yi imani da shi ba wai sun yi imani ne akan kawai jita-jita ba. Abu ne mutum kamar yanzu misali irin ayan nan ne na ƙarshen Suratul Kahfi, wanda Allah bai sa yana da agogo mai ƙararrawa ba, ko bai da waya mai tada bacci, ko qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Kaga yanzu irin wannan ayan ga wanda ya san yadda ake amfani da ita ana tashi bacci, ya gwada sau 100, ya gwada sau 200, ya gwada sau 300, bai taɓa saɓawa ba. Sai ka zo ka ce mishi wannan abin ba daidai ba ne, kuma ayan Allah ya karanta, ayan Allah, ayan Alƙur'ani ya karanta, kuma abin ya tabbata yadda aka gaya mashi, ƙila bai taɓa makara minti ɗaya ba. Ko Ko irin na can suratul Luqman, inna in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ire-iren waɗannan dai Qur'ani cike yake. In ka so ka ce kowace aya ta Alqur'ani tana da wata khasiyya koyayyiya, ma'abotan sanin wannan abin Allah ya sanar da su da hasken da ya haska musu. Shi yasa kuma ba wai haske ne, ba wai sai an karanta a hadisi ne ko a shi yasa lokacin da wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka je wani gari, suka nemi taimakon mutanen garin, suka nemi su ba su mazauni da abinci, suka hana su. A suka yi sa'a kunama ta harbi sarkin garin ko mai unguwa ko dakaci. Me ya faru? Ba Fatiha Khalid ibn Walid ya tofa cikin ruwa ya ba su, ya ce amma sai an bashi awaki 10 ba? Ya ce a bashi awaki 10 ya bada maganin wannan kunama. Kawai sai karanta Fatiha. Da aka zo aka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa ma adraka annaha ruqya. Ya kai ka sani? Ya kai ka sani? To ashe akwai wasu abubuwa da ake sani ta hanyar hasken imani, sai Allah subhanahu wataala ya haska wa bawa sai ya sani. Yawancinsu kuma ta hanyar tajriba da kuma hanyar wasu ilmoma wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance ma'abutan ilmoman da waɗannan ilmoman. Amma dai al-Imam al-Qurtubi ya faɗa cewa a Al-Thalabi ya faɗi wannan idan mutum na ciwon haƙori, kuma yawanci irin waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da wato babu asbab wanda zai yi ɗin, ƙila baya da halin zuwa asibiti, ƙila baya da halin da zai biya, ƙila baya da kuɗin biyan asibiti. To sai Allah subhanahu wataala ya bashi cikin hasken imani, ya bashi mafita ta hanyar zikirin Allah subhanahu wataala, alqur'ani, wanda yake dama Allah subhanahu wataala ya riga ya gama mana waraka ce ga mu'mini. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Idza ra'aita alladhina
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, to ka juya masu baya. Suke shishigi suna kutsawa cikin ayoyin Allah, to ka juya masu baya har su shiga cikin wani zancen ba wannan ba. Idan shaiɗan ya sa ka manta, to kada ka ƙara zama tare da su mutane azzalumai. Idan ka ga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, a nan malamai sun yi magana, suka ce wannan umarnin ga manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kaɗai. Wasu ka ce a'a, umarni ne ga dukkan mu'mini. Idan ka ga wanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah, wato irin waɗanda suke musamman yanzu a wannan zamanin bayyanan haka ya fi bayyana, ko irin TikTok ɗin nan da ake shiga ɗakunan dardasha a ta tattauna abubuwa na ilhadi, mutane su ta kawo abubuwa na shigar da shakku cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, cikin maganan Allah subhanahu wata'ala, cikin addinin musulunci, a ta fira ana shigo da abubuwa na ɓata. To yadda wannan dakalin yake, wannan ɗakin dardasha, haka waɗancan a wancan zamanin suke majalisu. To amma yanzu abubuwa sun ƙara lalacewa ne, munin sun ƙara yawa. To idan ka ga masu zama a irin waɗannan suna fira, suna faɗin abin da suke so, suna kutsawa. Idan aka ce khaba, wato ka san haud, abin da ake nufi da shi ne gulbi. Gulbi ko? Shi kuma gulbi abin da ya sa sunan shi yake haudu, kuma shigan shi ake ce ma kutsawa. Waje ne da shi ba rafi ba ne, ga waje kana ganin taɓo-taɓo, Ba wani ruwa ne mai zurfi ba, amma duk inda ka sa ƙafanka, inda za ka sanya ɗaya ƙafan, baka san me zai faru ba. Mai yuyuwa zurfin shi ya wuce inda tsawonka zai iya ɗauka. Saboda haka mai yiwa kana faɗawa ko kuma kana shiga kana ƙara jikinka yana ƙara shigewa, ƙafafunka na ƙara shigewa. To shi yasa ake ce mashi haudu. Haudu. To irin wannan kutsawa cikin ayoyi, tun mutum yana magana cikin abubuwan da yana ganin kaman ba wani abu bane, kaman ba damuwa, zai iya tattauna wannan. A hankali a hankali ana ɗaukan shi ana shiga da shi cikin wasu abubuwa masu zurfi har a kai a zare masa imani bai sani. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ka ga masu irin wannan kutsan da ayoyin Allah subhanahu wataala, to kada ka zauna da su, ka juya musu baya, ka juya musu baya. In juya baya, malamai suna cewa wai mujalasatul ashrari turithu su'a dhanni bil akhyari, wato zama da mutanen banza yana sanya munanta zato ga mutanen kirki. Idan mutum ya saba zama da mutanen banza, sai ya riƙa zaton abin da mutanen banzan nan suke yi shi kowa yake yi. Sai ya fara munanta zatonsa ga mutanen kirki, sai ya fara ganin kamar mutanen kirki ma irin waɗancan mutanen banzan ne. To dalilin haka ne bayan Allah ke hana al'umma, ke hana almajirai ko ke hana al'umma kusantan mutanen da ba mutanen kirki ba, domin zama da su yana shi ne kuma abin da zaka ji Laraba na faɗin man jalasa janasa, wanda ya zauna da mutane to a hankali a hankali zai koma kalansu. Don haka ake son juya baya ga duk mutumin da yake sakin bakin shi cikin abin da suke ayoyin Allah. Su kuma ayoyin Allah kala uku ne. In fact, mafi yawa ma in ka ji an ambaci ayoyin Allah Alƙur'ani, to ana nufin al'ayatul manzura mafi yawa. Amma ayoyin Allah akwai al'ayatul mastura, su ne wannan ayoyin na Alƙur'ani. Akwai al'ayatul manzura, su ne dukkan halittan Allah. Dukkan halittan Allah, sammai da ƙasai da abubuwan da ido ke gani da abubuwan da ido ba zai iya ganin su ba saboda ƙanƙantansu, da abubuwan da suka bayyana da wanda suka ɓuya, da malakut ɗin nan na sammai da ƙasai gaba ɗaya. To duka waɗannan ayoyi ne na Allah subhanahu wataala wanda a haƙiƙa ya kamata su shiryar da bawa zuwa ga isa ga Allah ne. In ba dan mutum baya tafakkuri ba, baya tadabburi ba, da waɗannan abubuwan. Yanzu misali, an ce malamai sun gano, an ce, ban sani ba, ba layi na bane. A lokaci ɗaya idan gungun zuma, taron zuma da suke China ko India suka yi wani kalan motsi da jikinsu, a daidai wannan lokacin wanda suke America misali, su ma za su amsa su irin wannan motsin fil lahza. Misali, wannan ina maganan contact da yake tsakanin halittar Allah na ƙarshen duniya da na ƙarshen duniya. Zuma in suka kaɗa fiffikensu wani nau'in kaɗawa, wanda suke can ƙarshen duniya su ma za su kaɗa. To yanzu wanda ya halicci wannan alaƙar tsakanin waɗannan halittun da yadda suke tawasu tsakaninsu, da yadda dukkan sana'a, dukkan ƙirƙira irin na tururuwa da irin na al'ankabut da makamantansu, da duk dai abin da ke cikin ayan, duk abin da ka sani ayan Allah abin mamaki, ƙimma ce kuma ta ban mamaki, da kuma yadda Allah subhanahu ta'ala yake kankanta halitta, wato ya halicci abin da yake babba da wasu muwasafat, ya halicci abin da bai kai wannan girma ba sau 100,000, da nafsul muwasafat, duk abin da wancan ke da shi wannan na da shi, kowanne gwargwadon halittansa. To da dai abubuwa na ban mamaki da cikin al'ayatul manzura. Sannan kuma akwai al'ayatul maqdura, shine kai kanka.
Kai kanka kai ne al'ayatul maqdura. To duka waɗannan ayoyin Allah ne, kuma abin da ake so shine su zama dalilin isa zuwa ga Allah, ba dalilin bijirewa Allah ba. To idan kaga wanda yake ƙoƙari ya mai da waɗannan ayoyin dalili na bijirewa Allah, to ka juya masa baya, kai ka fara bijire masa. Fa'arid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghayri, har su kutsa cikin wani magana ba wannan ba. Malamai suka ce dama bijirewar ba bijirewa ce da'ima ba, ba bijirewa ce ta har abada ba. Dan da za a ce ka juya masa baya juyawa da wamamme, to ai kaga ba ya da halin shiryuwa kenan, domin ba za ka mutum ba zai shiga addini ba sai in ya sami an zauna da shi, an ja shi, an nuna masa, ya ga jamaliyat ɗin addini. Saboda haka bijirewan a daidai lokacin da yake kutsawa cikin ayoyin Allah ne, ba bijirewa ne na har abada ba. Wannan na farko kenan. Sannan kuwa bijirewan ga wanda ba ya da iko na mayar da hujja da hujja da ƙure, watan gamsar da shi wannan mai fada kutsawa cikin ayoyin Allah ne. Idan baka da ikon gamsar da shi, ba za ka iya canza masa tunaninsa ba, to abin da ake so shine ka bijire masa, ka juya masa baya, kar ka tsaya tare da shi. Amma in ka zama kana da ilimi da ƙarfin hujja fiye da nashi, za ka iya gamsar da shi. Ko da yake wasu sun tafi akan cewa nan malamai sun yi saɓani, sun yi saɓani. Wasu malamai sun tafi akan rashin tattaunawan gaba ɗaya, wasu kuma sun tafi akan a'a, wannan shine dalilin samuwan mazhaban ash'ariyya. Ko malaman asha'ira suka tafi akan cewa a'a, a tattauna din matukan za a iya gamsar da su, za a iya gamsar da su kuma wato da abin da kuma dalilin wannan ya zama dalilin shigan mutane da dama cikin addinin musulunci. Domin idan aka zo aka tattauna, aka ji an gamsar, an ƙure, ko bai gamsu ba shi dan kamar malahida misali, irin waɗanda ba su yarda da samuwan Allah ba, ba su cika gamsuwa ba, da wahala, saboda ba da mantiq na hankali suke magana ba. To irin su idan aka samu aka ƙure su, to yana zama dalilin shiryuwan da dama daga wanda suke tunanin hanyar su akwai abin koyi ko abin bi a cikinsa. Don haka babu laifi idan an san ana da hujjar da za a iya gamsar da su ko a ƙure su, to babu laifi irin wannan ga wannan mutumin, shi an yi masa, wato yana da dama ya tattauna da su. Fa in ma yunsiyannaka shaytan. To nan wajen gaskiya akwai buƙatar yin muƙaddima, wato ina buƙatar in yi shimfiɗa akan menene ma mantuwa, don mu fahimci ayar da kyau. Mutumin da yake wannan zamanin, zamanin artificial intelligence, zamanin software, zamanin kaza, gane falsafar mantuwa ba zai mashi wahala ba. Gane menene mantuwa ba zai masa wahala ba. Wato yadda Allah ya halicci ƙwaƙwalwa, akwai abin da ake ce ma bu'ratu shu'ur, shine abin da kake cikin shi yanzu, kake tuna da shi, yake hadir a kwakwalwanka yanzu yanzu. Akwai abin da ake ce ma hashiyatu shu'ur, shine kaman abin da masu hardware za su ce maka memory, hashiyatu shu'ur. To Allah subhanahu wata'ala dan hikimansa, dan girman ni'imarsa ga bawa, dan kar ka zauna cikin azabtuwa, sai ya halittan maka hashiyatu shu'ur, ta yanda in abu ya dame ka, awa ɗaya, awa 2, kwana ɗaya, kwana 2, sai ya dinga sauka daga bu'ratu shu'ur, sai ya koma hashiyatu shu'ur, sai ya koma can wannan cikin memory ɗin, sai ka kiyaye shi, sai ya zama ba ko da yaushe yake cikin kwakwalwanka. In ba dan haka ba, muna yawan faɗin wannan, in ba dan haka ba da rayuwa ta yi ta'akkul, ba ta iya ci gaba ba. Ko don kowannenmu ya taɓa samun kansa a wani yanayi da gaba ɗaya wato ya zama ba abin da zai iya yi kuma, ko saboda rasa wani makusanci, Ko saboda wata sadma, ko saboda rasa wani abu da yake so, saboda dai wani damuwa da ya shiga, ya zama ya kasa bacci, ya kasa sukuni, ya kasa cin abinci, ya kasa komai. Ba wanda bai taɓa samun kansa a irin wannan yanayin, da wahala galiban. Amma da taimakon Allah, kwana ɗaya, biyu, uku, har sai abin ya zo sai an tuna masa. Ko? To kaga saboda ni'imar mantuwa, sai abin ya tashi daga bu'ratu shu'ur, sai ya koma hashiyatu shu'ur, sai ya koma ba ma ka tunawa sai an tuna maka. Wani abin ma sai zama har an tuna maka ma sai da ƙyar zaka iya tunawa. Saboda wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ga bayi, da ya sanya mantuwa ta zama wata aba da za ta taimaki ɗan adam don ci gaba a cikin rayuwarsa. To amma mantuwan kala biyu ne, kala biyu ne. Akwai manta abin da ya kamata a manta, akwai manta abin da bai kamata a manta shi ba. Ko? Abin da bai kamata a manta ba shine Allah da abin da ya jibinci Allah. Ko? Zikirin Allah da duk abin da dai ya jibinci Allah bai kamata a manta shi ba. A Allah subhanahu wata'ala manta shi ana kiran abin gafala. Allah kuma ya ce wala takun minal ghafilin. Ana kiran abin gafala, manta Allah subhanahu wata'ala. Bai dace bawa ya manta Allah subhanahu wata'ala ba. Manta abin da ya kamata a manta kuma wannan ni'ima ne ke ka abubuwan da suke da damuwa marasu dalilin da zaka damu da su nama mafifitan bayi a cikin bayinsa. Ko walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ko ya ce annabi Adamu ya manta. Ko ga annabi Yusuf, mene yake cewa? Qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu mazkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinin. Shi ma fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ne jinginawa manzanni maɗaukaka mantuwa ya ce sun manta. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Daga mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam, zai iya mantawa kuma a wani lokaci manƙaba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaya mantuwa a jingina ta ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? A nan sai zama akwai fahimta biyu. Akwai fahimtar mafi yawan malaman ahlus sunna wal jama'a, mafi yawansu. Akwai fahimtar malaman shi'a da kuma wasu daga malaman ahlus sunna wal jama'a. A mafi yawan malaman ahlus sunna wal jama'a sai suka ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya shafi isar da saƙonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma abin da bai shafi isar da saƙonsa ba. Mafi yawan su suka tafi akan cewa abin da bai shafi isar da saƙo ba, watan kamar al'umurul adiyya kenan, lamuran adiyya, ko abubuwan da suka shafi kamar cikin ibada ko makamantan kamar sahau na sallah, daga ce wannan zai iya faruwa. Ko da yake muna yawan faɗi, mukan ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Okay, to ina riwayan aqwal ne, ina bayanin matsayin malamai ne, za mu iso zuwa ga dukkan aqwal nan a hankali. Sai suka ce zai iya faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ma sabiluhu tabligh, abin da ya shafi isar da saƙonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ce shi ma zai yiwu a manta, amma mantuwan ba zai iya zuwa kafin isarwan ba, sai dai bayan ya isar Mai yoyuwa a manta, ko kuma a'a, in ma an manta ba zai zama dawwamamme ba har abada, wani abu zai sa a tuna. Suka kawo ayoyi, misali ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Suka kawo irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Da makamantan waɗannan suka kawo wani hadisi wanda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, na Aisha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji wani sahabi yana karatun Alƙur'ani, sai ya ce ya tuna mun wasu ayoyi da da na manta da su. Wannan shine kaulin jamhurin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. Malaman Shi'a sun saba da malaman Ahlus Sunna gaba ɗaya a cikin nan. Su sun tafi akan cewa gaba ɗaya manzan Allah baya mantuwa, gaba ɗaya baya mantuwa, ba zai yi manzan Allah ya manta ba. Ba su tsaya ma bambance fi ma sabiluhu tabligh, domin a malaman Ahlus Sunna din akwai irin su Abu Ishaq al-Isfirayini wanda suka tafi akan cewa kai a'a, ba zai yiwu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ma sabiluhu tabligh ba, ba zai yiwu ba. Banda shi da ma malamai da yawa tare da shi a cikin malaman Ahlus Sunna din. Kai al-Imam Razi ma ya nakalci ijma'i cikin wannan, cewa ijma'an an yi ijma'i, duk da kaga wannan ijma'i nashi muntaqad ne saboda ga yana mun ce shine kaulin mafi yawan malaman Ahlus Sunna, wancan sabanin haka ne, amma dai yana nuna cewa akwai kaulin kuma tana da ƙarfi a cikin Ahlus Sunna. Amma su malaman Shi'a sai suka ce a aslan ma ba zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ba. Dan haka suka ce ga aya an ce wa in ma yin sai na ga shaytan, suka ce a'a, an yi magana da annabi ne amma da al'umma ake nufi. Al-mukhatabu an-nabiyyu wal muradu bihi ummatuhu. Ana magana ne da manzon Allah amma ana yi da ni da kai ne. Idan shaytan ya mantar da mu, ni da kai shaytan zai iya mantar da mu. To in shaytan ya mantar da mu, to kada mu ƙara zama tare da waɗannan alladhina yakhuduna a cikin ayoyin Allah, kada mu ci gaba da zama da su. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bai taso ba akan shi. Wasu kuma suka ce a'a, wanda yake ni wannan kaulin nafi natsuwa da shi. Suka ce a gaba ɗaya babin iftirabi ne ma wannan ayan, wa in ma yin sai naka shaytanu fala takun ba'da dhikra ma alqawmi zalimina, ba ta da bambanci da irin wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Iftirari da zai yuyu kai shirka ya Rasulullah, kaga maganar yuyun shirka bai taso ba ga manzo ko? Da zai yuyu kai shirka da dukkan ayyukanka sun lalace. Kaga iftiradi ne da zai faru. To saboda haka suka ce wannan ma iftiradi ne, da zai yuyu ya Rasulullahi a ce zai yuyu shaitan ya iya mantar da kai, amma ba zai iya mantar da kai. Da haka suka tafi akan cewa ayan ta zo mahmalal iftirad, da zai yuyu ya faru to da kaza, amma ba zai yi ya faru. Ga nan kuma walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil ko la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Kaga ai wannan ma da zai yuyu ya kirkiri wasu maganganu, da zai yiwu ya kirkiri ƙarya, amma baya nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kusa zai yiwu ya kirkiri abin da ba haka ba. Saboda haka suka ce ya zo ne A mahallul iftirar, a kaddara da zai yiwu ya faru. Wannan shine ƙaulinsu. Wasu su kuma suka ce a'a, ai dama akan jingina kawai abu zuwa ga shaidan, amma ana nufin ba mai yi a hakika sai Allah subhanahu wataala. Dan haka wa in ma yunsiyannaka shaytanu, ana nufin in Allah subhanahu wataala ya nufi shi, kuma wannan Allah subhanahu wataala ya ɗauke abu, Allah ne mai sawa da daukewa. Dan haka Allah ya so ya ɗauke, ba wanda zai iya barin sa. Ya za ku yi da ayoyin ma nansakh min ayatin aw nunsiha? Suka ce a wannan ai mai sauƙi ne, ai dama ƙira'a na fassara ƙira'a, saboda haka aw nunsiha ai dama an karanta aunan saha, saboda haka abin da ake nufi ko mu jinkirta, ba mu ba ayar da za mu share ko mu jinkirta hukuncinta, amma ba wai mu mantar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ayan alqur'ani ba bai taso ba, saboda sanuqri'uka fala tansa. A can fa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idza nasita. Nan ma suna da wata fahimta ta ishara, suka ce ayoyin da ake nufi nan zikiri ne, duk da dai sababin nuzul din, mun san sababin nuzul din wannan ayoyin, kafiran Makka suka nemi Yahudawa da su zo su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan matsalan a Ashabul Kahfi, ko sanannen dai a sababi. To amma suka ce ayi wa kur rabbaka idza nasita, idan ka manta wani Allah to ka dawwama cikin ambatan Allah. Saboda haka shi ma ba ana nufin mantuwa ne ga manta zikirin Allah ba, dan manzon Allah ba zai manta zikirin Allah ba. Kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, ya kasance yana ambatan Allah a dukkan lokutansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka dai wannan shine su matsayinsu, kamar yadda na ce mafi yawan ko ce dukkan malaman Shi'a da wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka tafi akan cewa ba zai yiwu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya manta abin da yake ya ta'allaka da sakonsa ba, saboda wannan yana ba'an a fahimtansu, yana ba'an a cikin wata san ba'an ba, yana suka a cikin ismar manzancin manzo. A wannan ayar tana da wato ta shahara da malamai suna kafa hujja da ita akan mas'alar zama da masu bid'a, zama da masu bid'a, wato 'yan bid'a. A ko ka ce ita ce ayan da malamai suka dogara da ita na hana zama da ɗan bid'a. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. A domin lokacin da a zamanin magabata, tun daga zamanin ragowar sahabbai har wanda suka zo bayansu, an sami bid'an yin magana cikin sifofin Allah da cikin ayoyin mutashabihat. An sami wasu masu son tattaunawa cikin irin wannan, irin su Sabiq din da ya zo yi magana akan kaddara, Sayyidina Umar ya mashi bulala akai, ko ya ce yanzu ya daina jin abin da da yake ji. To an sami mutane masu tattaunawa cikin kaddara. To kuma ka san tattaunawa cikin kadar a lokacin ya zama wata mauba, wata bid'a wadda ake amfani da ita don sa shakku cikin addini. Cewa idan Allah ne ya kaddara wa wani ya zama kaza, to dan me Allah subhanahu wa ta'ala zai kuma kaddara mashi sannan yi mashi hukuma akan abin da ya kaddara mashi, kuma ba zai iya kaucewa wannan kaddaran ba? Jabariya. Ko a'a, bawa ba ya da iko cikin abin da yake yi, shi yake yi ba da yin Allah ba. Wal iyazu billahi, kaga wannan takaitawa ne cikin kaddaran ikon Allah, sannan na biyu takaitawa kuma cikin ilimin Allah. Ko ba haka ba? Inda an ce ba da yin Allah ba ne, to shikenan Wal iyadu billah, Allah bai sani ba kenan sai da bawan yayi. Ko to wannan tattaunawa cikin waɗannan abubuwan shine ake cewa biɗa a wancan lokacin. A wajen magabata, idan suka ce ɗan biɗa, suna nufin mutanen da ke shiga cikin tattauna irin waɗannan abubuwan da addini ya yi kwaɓi amawa gama gari daga shiga cikin irin waɗannan abubuwa. To su ne mubtadi'a. Shi yasa ka tambaye su, za su ce maka mubtadi'a ɗin nan su ne a qadariya da mu'tazila da rafida da suwa ne na huɗu, da khawarij. Jazakallahu khairan. To waɗannan su ake cewa mubtadi'a. Mun san su khawarij din masu ya kamata a fara ambata, su ne na farko. Su bid'an su ta kafirta musulmai ne. To ala kulli halin, waɗannan mutanen su ake ce na yan bid'an da malamai. To amma daga baya kuma, unfortunately, sai aka sami wasu suka faɗaɗa fahimtar wannan kalmar, suka yi wa mutane hukunci akan wannan, suka faɗaɗa ma'anar, suka wato fahimta ta biɗa ga ma'anar biɗa, ko suka faɗaɗa, suka keɓe kansu, suka ce su kaɗai ne suke kan shirya, sauran mutane ɗan biɗa ne, da haka ba za a zauna da su ba, ba za a aka ɗauki wannan ayan aka ɗaura musu. Kuma sauran mutanen nan, in kai leƙa cikin su, duk irin su Shehu Usmanu ɗan Fodiyo za ka same su cikin wannan sauran mutanen, irin su Shehu Abdulkadir Jilani za ka same su, irin su Al-Imam Suyuti za ka same su, irin su Ibn Hajar al-Asqalani za ka same su, irin su Ibn Daqiq al za ka same su. Duk dai manyan a'imma da za ka ambata suna cikin wannan sauran mutanen. Kuma an zo an ce duka yin biɗa ne. To shi kanshi wannan fahimtar shi ma biɗa ne. Da haka abin da ake so da mu'mini a asali, hukunci ya zama akan ɗaiɗaiku kake yi, akan ɗaiɗaiku kake yi. Wato menene ɗabi'a da halayen wani? To ashe agogon namu yana latti. Menene ɗabi'a da halayen wani? Sai kai hukunci a kansa gwargwadon ɗabi'a da halayensa. Menene mu'taqad ɗin wani? Dan dama biɗa ɗin ana nufin biɗa wal i'tiqad ne, biɗa har sauran al-bid'ul qawliya wal amaliyya duk za su shiga. To wato aka ce bid'ul mu'taqad ɗin su ne waɗannan bid'atul khawarij da bid'atul qadariyya da bid'atul mu'tazila da bid'atul rafida. To waɗannan a irin su su ne malamai suke cewa a guje su, a daina yawan zama da su, a daina cakuɗa da su. Amma su ma ana nufin mutanen da suke kira zuwa ga wannan batan na wannan da abin yake kai, kuma ba ka da hujjan da za ka iya kore abin da suke faɗi ɗin suke kira zuwa gare shi. Amma ba haka ba, mun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har cikin masallacinsa ma ya zauna da nasara ma, ba mubtadi'a ba, ya zauna da nasara ma a cikin masallacinsa. Rabin suratu Ali Imran gaba ɗaya akan wannan zaman da tattaunawa aka sauke ta. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har cikin gidansa ma yana ɗaukan Yahudawa ma suna rayuwa a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna hidima a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kimman zamantakewa. Dan haka abin da ake nufi, ana nufin a wajen jidal ne, kuma ana nufin da waɗancan tawa'if din ne. Kuma sannan ba za a yi, wato sai in ana tsoron ba za ba a da hujjar da take sama da hujjansu. Amma idan an san ana da hujja mai ƙarfin da za a iya ƙure abin da za su zo da shi, to babu laifi dan an yi jayayya ko dan an zauna tare da su. Wallahu a'lam.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Za mu bar wannan insha Allah zuwa gobe. Muna tambayoyi da yawa na jiya da yau. Za mu haɗa insha Allah mu amfani da abin da ya rage na lokaci don amsa su. A wannan yana tambayar menene hukuncin sujudu tilawa a sallan farilla. A to, ka san malamai na malikiya Suna gudan karanta ayoyin da ke da sujudu tilawa a sallar farilla, musamman in limami da mamu, saboda tsoron ruɗar da mamu. To amma ya inganta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan karanta suratu sajada a sallan asuba ranar juma'a, kuma yana sujada ne. Saboda haka wannan kadai ya isa mu san hukuncin ta, wato in ka zo wajen sujadan dole za ka yi sujada a wajen sujudu tilawa ne. Ko da yake akwai maganganu kuma akan yawan wuraren sujada ne. Wannan yana magana akan hadisin da ke magana akan sabunta alola, akan maganan ƙarin lada. Lallai haka ne, yawan sabunta alola ƙarin haske ne kuma ƙarin lada ne ga bawa idan tare da kowace ibada, wato tare da kowace sallah. Okay. Okay. Wannan tambayan an yi min shi jiya kuma na ba da amsa, ban san kila da yana son sai an faɗe ta a cikin jama'a, Allahu alam. Amma ya aiko da tambayan kuma na amsa masa da abin da na sani, amma na ce ba ni dama in ƙara bincike. Ya ce driver ne yake tuƙin mota, akwai fasinja a gaban motar yana bacci, sai ya firgita, yana bacci yana tashi ya firgita, sai ya kama stiyarin motar ya juya shi fasinja ɗin, sai har aka sami wasu suka rasu a cikin motar. Shin driver zai yi kafara? Na ce a zahirin abin da ya bayyana mun driver ba zai kafara, a zahirin abin da ya bayyana mun, amma ya bari in ƙara bincike a kai, Allahu alam. To har yanzu ban ƙara binciken ba. A zahirin abin da na fahimta a wannan jubar, domin babu a kaman ba da bambanci da wanda aka zo wata mota ta zo ta bige su yana tuka mota, ko wani mutum ya zo ya bige shi ta baya ya mutu. Kaga duka wannan tubar, kana tuka mota wani ya zo ya bige ka, kaga ai baka da hannu cikin wannan abin da ya faru da shi. Wannan yana tambayan waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Wato Allah subhanahu wata'ala ya riga ya fitar da waɗanda ake baiwa zakka. Jiya an yi min wannan tambayan shi ma, cewa mutum zai baiwa matarsa da ɗansa zakka, kuma zai iya amfani da kuɗin wannan zakkan wajen kaman sayan mai a masallaci da za a yi amfani da shi, ko wasu dai buƙatu na masallaci. Ba gaskiya ba za a baiwa, wato mata dai ba za a taɓa ba ta zakka ba bi halin min al ahwal. Kawai a taƙaice, duk da akwai tafsir, amma dai kawai ka kaddara a haka. Ɗa ma ka kaddara ba za a bashi, shi ma akwai tafsiri, amma ka kaddara ba za a bashi ba. Duk wanda ciyar da shi ya zama maka dole, ba za ka bashi zakka. Idan aka bar mutane ana masu fatawoyi irin waɗannan, to zakkan nasu ma ba hankali ba zai fito daga cikin gidansu. So a taƙaice ba zai ba matarsa da ɗansa zakka ba, kuma ba a amfani da kuɗin zakka wajen hidimomi a ƙauli mafi rinjaye, ƙaulin malamai mai ƙarfi, ba za a yi amfani da kuɗin zakka wajen irin waɗannan ayyukan addini, gina masallaci, a gyaran masallaci da makamantan waɗannan ba. Ba amfani da kuɗin zakka a wannan a wajen malamai mafi rinjaye. Wasu sun sa shi cikin wafi sabilillah, wafi sabilillah. To suka ce a ai za a iya yi, yana ciki. To amma dai a maganganu ne masu yawa. Amma shi zakka akwai masarif ɗin shi guda takwas da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ko da yake cikin masarif ɗin kuma biyu ne kaɗai talakawa, sauran duka zai iya zama yana cikin talauci saboda lalura, kamar matafiyi, kamar wanda ake bi bashi, kamar fi sabilillahi da sauransu, kamar al-mu'allafatu qulubuhum haka.
Wannan ya ce shi ɗan kasuwa ne, yana buƙatan bunƙasa jarinsa, kuma yana tsoron kuɗin banki, karɓan bashin banki, amma wasu ce ya halatta ya karɓa. Yana cikin ruɗani. Ƙaulan wahidan bai halatta ba. Ƙaulan wahidan, ba wani wato kace na ci. Na san mutane da yawa sun san ina da ɗan sauƙi a cikin matsalan mu'amala da banki, amma ba mu'amalan karɓan bashi don ƙara jari ba. So wannan ƙaulan wahidan bai halatta ba. Wannan ya ce da wani irin abinci ya kamata a yi ciyarwa ga wanda baya azumi, kamar tsoho ko mara lafiya? A asali da wato ɗanyen abinci za ka bashi, musamman idan tanadan ɗanyen abincin, gyaran ɗanyen abincin ba mai wahala ba ne. Amma in ka bashi dafaffen ma, a wani wajen wasu malamai ka bashi ya ce ko shi yayi. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma akwai mai tanadan abincin ma ya kira mutane su taru su ci, shikenan. Amma dai wannan abin da malamai suka tafi a kai shine ka bashi ɗanyen abinci, alabashi kuma ya je ya sarrafa shi. Wannan ya ce menene hukuncin kuɗin sambo, ma'ana ƙarin kuɗin kaya akan gaskiyar kuɗin kayan wajen saidawa? Gaskiya ban fahimta ba. Gaskiya ban fahimta ba. Idan yana nufin mutum ne ya bashi kaya ya sayar, da ya je saidawa sai ya ƙara kuɗi, to babu laifi, ai ciniki ne in haka yake nufi. Amma dole ya mayar wa mai kayan kuɗinsa. Dole ya mayar da kuɗin ga mai kayansa, ya ce na je na yi ciniki kuma na ci riba fiye da a yanda ka bayar, farashin da ka sa, babu laifi. Amma idan ba haka bane, to ban sani ba, fahimci tambayan ba tukuna kafin na iya bada amsa. Wani na tambayar hukuncin sanya turare cikin azumi. Ba wani laifi. Wani ya ce idan ya sami kuɗi yana taimakon mahaifinsa, amma mahaifinsa yana raina abin da yake bashi. To, ni ban san me zan ce ba gaskiya. Lallai kam, to ga wani ya ce sai ya ƙara masa tun da ya bayyana. Sai ya ƙara masa har ya yarda. A'a. Mu'amalar ɗa da mahaifi ba mu'amalar kasuwa ba ne. Mu'amalar kyautatawa ne da biyayya, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mu'amala ce ta kyautatawa, ta biyayya. Saboda haka ba mu'amala ne na baka ai a da kai da dukiyar naka ma duka ma kayan mahaifinka ne. Saboda haka bai kamata ɗan adam tunaninsa ya zama yana tafiya ta irin wannan fuskan ba. Wani ya ce menene nisabin zakka a kuɗin da ake kasuwa da su? To ban gane abin da yake nufi. Sannan idan aka sayi wani kaya a kasuwa, za a yi lissafi da su wajen lissafin zakka? Wato nisabin zakka dai wannan rubul ushri ne, ai kowa ya sani. Shi kuma dukiyar da zai kai na zakkar, a da yake nairar tana ta ƙara daraja kwanan nan. Saboda haka kila ma idan abin da ake lissafi da shi sati ɗaya da ya wuce, kila ba dole ya zama shine yau ba. Saboda haka amma dai ga wanda suka san zinare, to gram 80 kusan da biyar shine dukiyan da a nisabi na zinare. Amma ni na ce nisabi na na azurfa ne ko? Saboda haka a nisabin azurfa kuma kaga a nisabin zinare kuɗin zakkan ya kai kila wuraren miliyan 10 abin da mutum zai samu kafin ya fitar da zakka. Amma a lissafin azurfa ba zai wuce miliyan 1 da ɗan kaɗan ba, ma ya kai miliyan 1. In yana da wannan sai ya fitar da zakka. Wai wasu suka ce kuɗin ya yi kaɗan, muka ce to abin da zai fitar ma kaɗan ne a ciki, ko ba haka ba?
Kuma ai mai wannan ba mai kuɗi ba ne. To mai miliyan 10 mai kuɗi ne? In mai kuɗi ne a Najeriya, mai kuɗi ne a Qatar, ko mai kuɗi ne a Dubai? Idan ka ce miliyan 10 shine ma'aunin kuɗi, sai wanda yake da dinari gram 85, saboda shine mai kuɗi. To mai kuɗi mai zai yi a ƙasashen da suke cikin talauci zai yiwu. To amma ƙasashen da suke da arziki ƙwarai, wannan fa bai wuce albashin wata ɗaya. To saboda haka kawai shi zakka ɗin nan gwargwadon kowa, alal musi qadaruhu alal muqtiri qadaruhu ne, mata'an bil ma'ruf. Kowa gwargwadonsa. A don haka zai fitar da rubul ushur. Kayan da ya saya kuma dole ya lissafi da su. Shi ɗan kasuwa ne, next week ne zai fitar da zakka, yau ya je ya sayo kaya, ai kayan suna cikin dukiyansa. Dole, ko ba su iso ba ma, suna cikin dukiyarsa, dole ya lissafa da su. Kuma in zai lissafa, zai lissafa da kuɗinsu na saidawa ne, ba kuɗinsa na sayowa ba, a ƙauli mafi rinjaye. Ya ce shi ya halatta wanda yake ba musulmi bai ba da jini ga wanda yake musulmi? To dama daga jin ma ba da jini, ai ka san maganar lalura ake yi ko? Kuma da jinin musulmi da jinin wanda ba musulmi, ai dukansu duk jini in ya bar jiki a ka'ida najasa ne. A ka'ida duk jini har na musulmi in baya cikin jiki ya zama najasa, ko ba haka ba? To amma lalura ce ta sa ake ba da jini. Shari'a ta yadda mutum ya ba ɗan adam ɗan uwansa jini. Wannan ya ce tambayar macen da take da ciki ba za ta iya azumi ba bayan ta ciyar da miskini, za ta rama azumin ne ko ciyarwan ya wadatar? A wajen malaman Malikiya dai za ta rama, in ta sami lafiya, ta sami ƙarfi, ta shayar, ta gama, za kuma ta rama wannan azumi in ta sami ikon rama ba. Wannan ya ce ya hukuncin sayan gida ta hanyar mortgage? A babu laifi, babu laifi, musamman idan shi kenan gidan da kai zaka mallaka. Ba ko in ce babu laifi idan shi kenan gidan, ba musamman ba, idan shi kenan gidan da zaka mallaka babu laifi. Kuma babu wata hanya wacce zaka iya mallakan gida ba wannan ba, ba ka da wata hanya ban da wannan, to babu laifi. Wato dai duka dai matsala ce ta darura kenan yanzu ake yi. Ya matsayin gina gida da saka haya yana daidai da hotel? To ai da hotel da gida da komai duka duka halal ne, kawai ya danganta me aka yi da su ne ko ya aka gudanar da su. Yanda aka gudanar da su da abin da aka yi da su shine zai mai da su a wato zai bayanin hukuncin su. Don haka idan mutum ya gina gida ya sa masu saban Allah da ya san saban Allah za su yi, to yana da kaso cikin saban Allahnsu. Idan mutum ya gina hotel, ya tsaya ya ga cewa ya kiyaye wannan hotel ɗin daga saban Allah a abin da ya bayyana masa. A abin da ya bayyana masa. Ba wanda ya ce maka in mutum ya zo da mace hotel tana cikin mutunci ya ce iyalinsa ne, ƙila ya kake yake da wata alama, sawa'un ta urfi ko wata alama ta takarda take nuna iyalinsa ne, ba wanda ya ce ka bincika iyalinsa ce ko ba iyalinsa ba, wanda ya ɗaura maka wannan. Don haka dai abin da ya bayyana maka shi za ka yi hukunci da shi, ka iya ƙoƙarin ka wajen kiyayewa, ka bar Allah subhanahu wa ta'ala da hukunci akan abin da ya buya. Sallu ala nabi karim. Allahumma salli ala sayyidina.